باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ci gaba da darasinmu daga cikin wannan littafi mai albarka, Hilyatu Talibil Ilm na Sheikh Bakar bin Abdullah Abu Zaid rahimahullahu ta'ala, a ƙarƙashin wannan daura, a dauratul ilmiya al-mukathafa, wanda wannan shine darasinmu na huɗu ko na biyar ko na biyar. Muna ci gaba da magana akan al'adabu sadis. Malam ya ce, wa an Muhammad bin al-Hasan shaibani rahimahullahu ta'ala lamma qila lah ألا تصنف كتابا في الزهد؟ قال: قد صنفت كتابا في البيوع، يعني الزاهد من يتحرز عن الشبهات والمكروهات في التجارات وكذلك في سائر المعاملات والحرف. Malam ya ce, wa an Muhammad bin al-Hassan al-Shaibani, an samo bayani daga Muhammad dan Hassan al-Shaibani rahimahullahu ta'ala, lamma qila la, yayin da aka ce masa, a riƙe yaran nan. Yayin da aka ce masa, ala tusannifu kitaban fi zuhud, ba ashe ba za ka rubuta mana littafi da yake maganan zuhudu ba? Ala sai ya ce, qad sannaftu kitaban fil buyu, hakika na riga na yi rubutu da ya shafi kasuwanci. An ce ya yi rubuta abin da ya shafi zuhudu, sai ya ba da amsa da cewa ai shi ya rubuta littafi akan kasuwanci. Me haɗa su? Kasuwanci, zuhudu, me haɗa su? Akwai bambanci ko? To shi yasa malam a nan sai ya ce, ya'ani yana nufin azzahid, wanda ake ce ma azzahid mai zuhudu, man ya taharrazu an shubuhat, shine wanda yake kiyaye kansa daga shubuhohi. Mun ce shubuha shine abin da bai fito fili ba, ƙila haramun ne, ƙilan halal ne. A malamai sun yi saɓani ne, a yi sallah kafin a zauna idan aka shigo masallaci bayan la'asar. Wasu sun ce a yi nafila, wasu sun ce kada a yi. Waɗanda suka ce a yi suka ce menene min zawati al'asbab. Waɗanda suka ce kada a yi suka ce waktun nahyi bayan la'asar ɗin. Hada mina shuhat. Mun gane ko? To wanne ne za ka yi? Wannan ya saura ga abin da ka gamsu da shi. Duka irin wayannan masayil ɗin malamai suka ce a cikin ashubuhat. Ai wanda yake zuru shine wanda yake nisantan shubuhohi wal makruhat, da kuma abubuwan da suka zama makruhi. Fit tijarati, a kasuwanci. Ka kusan akwai shubuhohi a kasuwanci ko? Sosai. Wa kadhalika fi sa'iril mu'amalat, haka nan ma a sauran mu'amaloli gaba ɗaya, wal da sana'o'i. To wanda yake gudun shubuhohi a ciki shi ake kira az-zahid, mai zuhudu. Ba wanda ya zo da riga a caci, ya yi datti, ya tara gauro a baki da sauransu, Yana jan tasbahansa kamar an jefe ka da shi kai ya ciwo. Wannan ba zahid ba ne. Azahidu wanda ya tuko, misali ya tuko motarsa ya sauka ga kayansa masha Allah fes-fes, kawai in ya zo kasuwanci ba ruwan shi da rudu. Abin da ya fito fili, abin da yake da nassi shi yake yi a kasuwancinsa. Wannan shine mai azahidu. Wa alai falyakun mu'tadilan fi ma'ashihi bima la yushinuhu bihaythu yasunu nafsahu wa man ya'ulu wa la yaridu mawatin adh-dhallati wal hawn. Yace wa alai, akan haka, falyakun mu'tadilan, ya kasance tsaka-tsaki, ya kasance mai daidai fi ma'ashihi a harkokin rayuwansa na yau da gobe, bima la yushinuhu, wanda ba zai muzanta shi ba, ba zai sa a ƙiyabansa ba, shine ma la yushinuhu ɗin. To yayi harkar rayuwansa, cinsa da shansa, yayi shi daidai wa daida, ta yanda ba yabo ba fallasa. Bi haithu yasunu nafsahu, ta yanda zai tsare kansa, wa man ya'ulu, da waɗanda yake kula da su, wala yaridu mawatin dhallati wal hawl, ba kuma zai bijiro da ransa ga guraren da akwai ƙasƙanci gare shi ba, ba za ka gan shi a guraren ba. Wannan shine azahidu da kuma mai ƙana'a. Mun gane ko? Abinda malam ke son ya nuna mana a nan shine ɗalibin ilimi ya zamanto ɓangaren cinsa da shansa ya yi abin da ba zai jawo masa zargi ba, abin da ba zai zama shubuha ba ya yi. Mun gane ko? Ba wai ya ce wane yana cin kaza shi ma sai ya ci kaza ko kaka. Ka san ɗalibai a ce to ai alarammomi ya kamata suna cin kaza ai. Sai ya riƙa tura kansa a cikin abin da bai kamata ba. Ya ce to ai ɗalibin ilimi shi ya kamata a ce gidansa ya fi na kowa kyau. Sai ka ga yana ta fafutuka dai yadda dai shi gidan shi zai fi na kowa. Duk wannan mutum bai kyauta kansa ba. Mun gane ko? To shi da ya ce wa qad kana shaykhuna Muhammad bin al-Amin ash-Shanqiti al-mutawaffa fi 17 fi shahr Dhil Hijja sanata 93 و300 وألف هجرية رحمه الله تعالى متقللا من الدنيا، وقد شاهدته لا يعرف فئات العملة الورقية، وقد شافهني بقوله: لقد جئت من البلاد شنقيط ومعي كنز قل أن يوجد عند أحد، وهو القناعة، ولو أردت المناصب لعرفت الطريق إليها، ولكني لا أوثر الدنيا على الآخرة، ولا أبذل العلم لنيل المآرب الدنيوية، فرحمه الله تعالى رحمة واسعة، آمين. Sheikh Bakar Abu Zaid ya ce hakika malaminmu Muhammad Al-Aminu Shankiti ya kasance wanda ya rasu a shekara ta 1393. Allah ya ji kansa, mutaqallilan min duniya, mutum ne mai karanta lamuran duniya, bai ɗauki duniya komai ba. Wa qad shahadtuhu, malam ya ce, in ji Bakar Abu Zaid, na gan shi, na shaida shi, la ya arifu fi'atil umla, bai san wasu nau'uka na kuɗi da ake kashewa ba. Bai san nau'uka na kuɗi ba. Da za ka ciro naira riyal 20 ko riyal 100, shi bai san shi ba, kawai dai zai ga fefa. Allahu akbar. Nan ne fa ɗalibin ilimi ake rigima da shi gurin rabon kuɗi. Ake kulli a kan dai wai har sa zai je kwana a police station, sa fa da bai da ba ruwan shi da kowa. An sauke Qur'ani, an kawo sa, ana ta rigima ya za a yi a raba sa. Sai 'yan sanda suka je suka kulle sa ɗin. An raba faɗa ko? To shi bai ma san kuɗin ba.
Allahu akbar. Shine Malam Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya ce idan ka ga a Sheikh Muhammad Amin Ash-Shankiti za ka ɗauka wani ba ƙauye ne. Haka shi kawai ba ruwan shi da duniya. Ga shi dan yake cewa wa qad shafahani bi qawlihi, yayi min magana da cewa laqad jitu min al-bilad. Malam ya ce shi ya zo daga garinsa da ake ce ma Shanqit, wa ma'i kanzun, ina na zo da taska kaman akwati kenan da ake ɓoye kuɗi a ciki. Ya ce na zo da shi daga garina, ƙalla an yujada inda ahad, kaɗan ne za ka samu wayanda suke da irin wannan taska ɗin, amma ni na zo da shi daga garinmu. Wa huwal qana'atu, taska ɗin kenan, akwatin kuɗin kenan. Ya ce abin da ya zo da shi daga garinsu shi ne yarda da abin da yake da shi, ba tare da hangen abin da yake gurin wani ba. To abin da ya zo da shi daga garinsu kenan lokacin da ya zo garin mamlaka, mamlakatul arabiyyati saudiya. Ya ce walau arattul manasiba, da ina son matsayi ne, la'arabtu tariqa ilaiha, wallahi da na san hanyar samun shi sosai kuwa. Walakin ne la uthiru duniya ala al-akhirah, sai dai ni ba zan fifita duniya akan lahira ba. Wala abdhulu ilma, kuma ba zan watsa ilimi ba, linailil ma'aribi duniyawiyya, dan in samu wasu abubuwa na jin daɗin duniya, ba zan yi haka ba. Shi yasa na ji wani tarihinsa, littafinsa da ya rubuta Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an lil Qur'an, aka ce to malam ya yadda a gwada littafin akan skeli, nauyin littafin za a bashi gol a matsayin ladansa. Za a ɗauko littafin sai a ɗora shi a skeli ɓangare ɗaya, sai a yi ta zuba gol a ɓangare ɗayan har sai gol ɗin ya nitse nauyin wannan littafi ɗin. Mun gane ko? Ko kuma ya zamanto gol ɗin da aka zuban ya yi daidai da nauyin littafin, sai a kwashi gol ɗin tsaba na gol, ɗanyen gol, sai a bashi, sai ce a'a, a yi haƙuri, a bar mai littafinsa. Kai fa, ni fa. To yanzu fa mutum za ka ga ya rubuta littafi ne kawai domin launching, ba domin mutane su ƙaru ba. Sai ta fafutuka ya za a yi. Wayancan su ne mazaje, Allah ya ji kansu. Don haka abin da ake son mu gane a wannan labarin shi ne wanda bai da shi, talaka, bai zama fa zahidu. Ku gane yaren. Wanda bai mallaki abu ba ko kuma ba shi da daman samun abin, ba zai zama zahidu ba. Dama gari zai sha, sai ce shi zahidu ne akan cin shinkafa? Aha. Kana zama zahidu ne a lokacin da kake da ikon cin shinkafan, sai ka ce to me shinkafa zai ƙara min a lahira, bari in takaitu da wannan dai koshi kawai dai a ci gaba da harkoki. Shine zahidu.
Akramakallah.
Mutum ba shi da mota, ba shi da kuɗin mota, ya ce ai nahnu zuhad, ai kaga muna taka sayada. A ina, lasta zahid, lasta zahidan abadan. Ai sai ka mallaki abin mota ɗin, ka ce to wai mai mota zai ƙara mini a lahira, ga littafai da zan siya, kai da Allah kafa na ishe ni, sai ka bar maganar mota ɗin. Misali, a haza zahid. Mun gane ko? Allah ya sa mu dace. Don haka ashe mai kuɗi, mai mawadaci, mai hali zai iya zama mai zahid. A yaushe? A lokacin da ya ɗauki kuɗinsa, dukiyarsa, yake gudanar da abubuwan da Ubangiji ya yarda da su, ya zama mai kenan? Zahid. Malam ya ce abu na bakwai, at-tahalli bi raunaqil ilm. At-tahalli bi raunaqil ilmi husn as-samti wal hadi as-salih min dawami as-sakinati wal waqar wal khushu' wat tawadu'i wa luzum al-mahajjati bi'imarati adh-dhahiri wal batini wat takhalli an nawaqidha. Malam ya ce at-tahalli bi raunaqil ilm, ɗalibin ilimi kuma yayi ado, ya ladabtu da kyawawan Halaye na ilimi ko sifofi na me na ilimi, ta yanda batininsa zai yi daidai da zahirinsa. Abin da ka gani a fuskansa haka zuciyarsa yake, abin da ka gani a gaban jikinsa haka nan zuciyarsa yake. Wannan shine ladabin da malam ya ce ya kamata ɗalibin ilimi ya ladabtu da shi. Kada ɗalibin ilimi ya zamanto cikinsa ya bambanta da siffansa na zahiri da ake gani, ya ce kai da Allah ƙyale, yaudaransu nike yi. To kaga wannan ba ɗalibin ilimi na ƙwarai ba ne ko? Shi ne malam ya ce a tahalli bi raunaqil ilmi husni samt, mutum ya zamanto mai kyakkyawan sifa, da an ga sifarka an san wannan ɗalibin ilimi ne. Wal hadi salih, ya zamanto kana da kyakkyawan tsari, da an ga tsarinka an san wannan tsari ne na ɗalibin ilimi. Min dawami sakinati, ya zamanto ka dawwama akan natsuwan zuci, zuciyanka kullum a natse yake, shine as-sakina. Wal waqar, a ga kuma gaban jikinka shi ma a natse yake. Sakina, zuciya, waqar kuma abin da ake gani na fili, ya zamanto duka a natse suke. Wal khushu, ya zama mai tsoron Allah. Wattawadu, ya zamanto mai karɓan gaskiya, mai mutunta mutane. Waluzumil mahajja, ya kuma zamanto wanda ya lizimci tsakiyar hanya. Mun gane ko? Kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Wasatiya din shine mahajja, kamar yadda malamai suka fassara, ya zama wanda ya lizimci tsakiyar hanya, wanda yake fari ne sal, baya waigawa dama ko hagu, kawai inda ya dosa nan ya dosa. Bi imarati zahiri wal batin, ta hanyar ya gina zahirinsa da kuma batininsa ya zama iri ɗaya. In ka gan shi, in ya ce kaza, to haka nan cikinsa yake, ba wai dabara yake yi ba. Wata khalli an nawaqidiha, ya kuma wofinta, ya bar duk abin da zai iya zama ya warware waɗannan ɗabi'u ɗin wanda su ne raunaqul ilm. Mun gane ko? Malam ya ce wa an ibn Sirina rahimahullahu ta'ala qala kanu yata'allamuna al-hadiya kama yata'allamuna al-ilma. Wa an Raja ibn Haywa rahimahullahu ta'ala annahu qala li rajulin حدثنا ولا تحدثنا عن متماوت ولا طعان. رواه الخطيب في الجامع. Malam ya ce wa ibn Sirina rahimahullahu ta'ala, wannan misali ne za a samo mana daga gurin magabata. Ya ce Ibn Sirin ya ce kanu ya ta'allamuna alhadiya, suna koyan siffofi na bayyane, kamar kama ya ta'allamuna ilm, kamar yadda suke koyan ilimi a littafi. Shi yasa Imamu Malik rahimahullahu ta'ala mahaifiyarsa ta ci masa ado, ta ce tafi gurin Rabi'atul Ra'ayi, ka je ka koyi zamansa da kallonsa da maganansa da ɗaga hannunsa da tafiyarsa kafin ka zo ka koyi ilimi. Allahu akbar, abin da aka rasa kenan. Shi yasa za ka gani a magabata mutum yana kwaikwayo da malaminsa har a gurin magana. Malam Uthaymin rahimahullahu ta'ala yake ba da labari, ya ce hatta cikin zumala ɗinsa an samu waɗanda suke kwaikwayon Nasiru Sa'adi ko hatta a gurin rubutunsa, duk da cewa kuma rubutunsa radi'a, in ya yi rubutu kilan ba za ka iya karantawa ba, amma saboda koyon alhadi ko kuma asamt suna koyon hatta yadda yake rubutu. A yau haka muke? A malam ka yi naka ni nawa. Har ma zai iya zuwa ma ya ta burga da shi, ce kai da Allah malam da bai iya rubutu ba, dubu na rubutun. Ai in zai rubutu ni yake kira yanzu mai rubutu ai to me kai? Me kai? Don haka kiyaye. Ya kamata a lokacin da ka zauna a gurin malaminka yana biya maka littafi, to ka kwashi komai da komai daga jikinsa. Saboda me? Baya zama a gabanka sai ya yi nazari. Baya zama a gabanka sai ya dubi yaya malamai da suka gabace shi suka yi, daga cikin malumansa da kuma waɗanda suka ɗara malumansa.
Da haka sai ka koyi yaya zamansa, ya sanya kayansa. Mun gane ko? Ya yake zama, ya yake bayani. Duka irin wannan ya kamata ce ɗalibin ilimi yana koyan wannan haɗe da karatunsa. Wa an Raja ibn Haiwa, an kuma samo daga Raja ɗan Haiwa yana cewa ya qala li rajul, ya ce wa wani mutum, hadithna, ka ba mu labari, wala tuhaddithna an mutamawitin, kada ka ba mu labari game da mutamawit, wanda mai matattan zuciya, wanda ba shi da zuciya wanda zai iya kawo amfani da shi, shine mai mutamawit. Wala ta'an, kuma kada ka ba mu labarin at-ta'an, mai suka. Duka watsar da wayannan, ka dai ba mu labarin mutumin kirki. Rawahu al-khatib fi al-jami' li adab rawi was-sami'. Al-khatib al-Baghdadi ya ruwaito waɗannan a cikin littafinsa al-Jami' li adab rawi was-sami'. Wa qala, kuma ya ce, yajibu ala talibi al-hadithi an yatajannaba al-la'iba wal-abatha wat-tabaddula fi al-majalisi bis-sukhfi والضحك والقهقهة وكثرة التنادر وإدمان المزاح والإكثار منه، فإنما يستجاز من المزاح بيسيره ونادره وطريفه والذي لا يخرج عن حد الأدب وطريقة العلم، فأما متصله وفاحشه وسخيفه وما أوغر منه الصدور وجلب الشر فإنه مذموم، وكثرة المزاح والضحك يضع من القدر ويزيل المروءة. Malam ya ce, shi al-Khatib al-Baghdadi ya ci gaba da cewa a littafinsa ɗin, yajibu ala talibil hadith, ya kamata ga ɗalibin hadithi, an ya tajannaba la'iba, ya guji al-la'ib, wasa. Abin da ake nufi da wasa a nan shine duk abin da ba shi da amfani. Duk wani abin da za ka yi shi ba shi da amfani, ka guje shi. Wal abath, da kuma abin da ba a yaban ƙarshensa. Wasa ne amma shi akwai laifi ma a ciki. Wattabazzula fil majalisi, da kuma ka riƙa kawo maganganu wanda la'alla zai sa mutane dariya a majalisi. Mun gane ko? Attabazzul bisukhfi, ta hanyar ka kawo abin da yake tafe. Mun gane ko? Abin da ake nufi da sukh, abin da ba shi da fa'ida. Kawai shi za ka yi ta kawowa ko don ka sa mutane dariya ko kuma don dai kowa ya waiwaya ya kalle ka. Wadhahik, ko dariya, wal qahqaha, shi ma nau'i ne na dariya amma wanda ake kaga mutum ya faɗi akan ɗan uwan shi, shine alqahqaha. Ya ɗaga har ma wasu sauti ma su yi ta fitowa. To duka wannan ya kamata ɗalibin ilimi ya guje shi. Kuma gashi muna yi ko? Allah ya cece mu. Wa kathrati tanaduri, da kuma yawan kawo abubuwan da suke nadir, qalilan jiddan, abubuwan da ba damu da su ba kai ta shigo da shi cikin majalisi. Wa idmanil mizah, ko kuma ɗalibin ilimi ya dawwama yana raha. Ɗalibin ilimi ya zamanto mai yawan raha. Kun dai san raha ko? Yawwa. Wal ikthari minhu, da kuma yawaita shi. Fa inna ma yustajazu min al mizah, an yadda an halatta almizah, raha kenan, bi yasirihi, idan ya zama kaɗan ne, wa nadirihi, ya zama kaɗan kaɗan, yasir kaɗan, nadir kuma ya fi yasir kaɗan kuma shi kuma. Wa tarifihi, ya kawo wanda za a iya ɗan ƙaruwa da shi a ciki. Wallazi la yukhriju an haddil adab, ya kuma kawo wanda ya yi miza raha wanda ba zai fita daga cikin ladabi ba. Wa tariqatil ilm, ba kuma zai fita daga hanyar ilimin ba. Ƙilan in zai yi raha sai ya kawo raha ta ɓangaren wani abin da aka karanta a littafi. Mun gane ko? Ƙilan ya ce ja'a Muhammada Zaidu, kasan za a yawwa za a ɗan buga kai a ce wani ka zo kenan, to sai a ɗan tattauna sai a ƙara gaba. Ai duk wannan mizahu ne ko? Ba wai don bai sani ba ne, amma wanda bai sani ba kuma wannan za a ci gyaran shi ne fa. A ce kana ta dukan Sibawaihi, ka gyara.
Malam ya ce fa amma muttasiluhu, amma mutum ya ci gaba ya zarce da wasa, miza, raha, wa fahishuhu, ya zama abu ma ya wuce haddin da aka ce ya zama kaɗan ɗin, shine fahish. Duk abin da ya riga ya wuce hankali shine ake kira fahish kenan. Wa sakhifihi, ko kuma ya kawo wanda zai sa mutane dariya kawai, daga dariyan kawai an gama, shi abin da ya dame shi kenan. Wa ma awgharu minhu sudur, ko kuma ita mizah, ya ita raha wanda zai iya tunzura mutum, ya damu mutum a zuciya har abin ya zama ya kai ga fada da zage-zage. To duk wayannan gaba ɗaya, wajalba sharra, ko kuma ya kawo abin da zai zama sharri ne, fa innahu mazmum. Duk waɗannan nau'uka ɗin abin zargi ne, ya kamata ɗalibin ilimi ya guje shi. Za ka ga wani ɗalibi yana ma abokin karatunsa wasa har ya ta cewa wani ba na son irin wasan nan fa, ba na son irin wasan nan fa, don Allah ka daina. Ce ba zan daina ba, kaza kaza kaza. Kaga bai kyauta ba ko? Ai da ka ɗauko ma mutum wasa ya ce baya so, ka ƙyale shi, in dai kai ɗalibin ilimi ne na ƙwarai. Allah ya sanya albarka a karatu.
All across ocean and land.